Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau zamu fara leƙa ne ƙasar India, inda ake zargin ƙasar da siyarwa Ukraine makamai domin yakar Rasha a yaƙin da suke yi. Sai gwamnatin ta India ta fito ta karyata wannan labari, ta ce ita bata taɓa siyarwa Ukraine makamai kai tsaye ba. Alamun da ya samu da tambaya, shin ta yaya ne waɗannan makamai suka tsinci kansu a ƙasar ta Ukraine? To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Rikici ya barke tsakanin macen da tafi kuɗi a ƙasar Rasha da mijinta kan kamfanin su har ta kai ga yin kisan kai. Ana muhawara a majalisar dokokin ƙasar Uganda akan tsufa da lafiyar shugaban ƙasar Museveni, har ma da kwatanta shi da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. A ƙarshen shirin kuma za mu tattauna akan labaran da suka fi yawo a faɗin Najeriya kuma waɗanda aka fi tattauna akan su a yau Litinin. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Yaƙin Ukraine da Rasha ya ƙirƙiro wa India sabon ƙalubale. Wani sabon rahoto ya yi kirarin cewa ƙasar Ukraine na samun harshashen makaman artillery da gurin India, inda take amfani da su a yaƙin da suke da Rasha. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ne ya rawaito wannan labari, inda ya ce India na baiwa Ukraine makamai ta amfani da su akan Rasha. Sai dai gwamnatin India ta fito ta karyata wannan labari, inda ta ce ita dai bata taɓa ɗaukar makamai da hannunta ta baiwa Ukraine ba. Da aka shinta ne waɗannan makamai suka tsinci kansu a ƙasar Ukraine ɗin. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewa makaman na fara bi ne ta hannun ƙasashen Turai, kuma wannan ba shi ba ne karo na farko. An sha ɗaukar makaman ƙasar India a tura Ukraine. Zuwa yanzu darajar waɗannan makamai ya kai dala miliyan 135, wanda ya fara daga watan Fabrairun shekarar 2022 lokacin da yaƙin ya fara, na ƙarshen tura kuma shine watan Yulin shekarar 2024. Ta wata fuskar kuma yawan makaman ba shi ba ne abun duba, saboda tun daga lokacin da suka fara wannan yaƙi Ukraine ta siyo makamai masu ɗimbin yawan gaske. A cewar rahoton na ƙasar India ma bai wuce ƙasa da kaso 1 cikin 100 na makaman da Ukraine ɗin ta siya ba. Babban abun duba anan shine mai bayar da makaman. Ana amfani da makaman India kan Rasha. Ta ne hakan ke faruwa? Ta ne ƙasashen yamma suka riga safar waɗannan makamai ba tare da kowa ya sani ba? Shin suna siyan waɗannan makamai ne da gurin India su bai wa Ukraine, ko kuma suna ɗiba ne daga cikin waɗanda suka jima da siya su bai Ukraine ɗin? A nan ne kowa ya baza kunnuwa yana so ya ji da waye da waye a ƙasashen yamma. Ƙasar Italiya, Jamhuriyar Czech, Spain da Slovenia. Waɗannan ƙasashe sun jima suna taimakawa Ukraine da makamai. Da haka ta ne suke samun makaman da gurin India? Shine abin da rahoton bai bayyana ba. Amma dai an ɓaci cewa sun taɓa sayo kwaroron alburusan makaman atilarin da gurin India ba tare da alburusan a ciki ba, ta hanyar wani kamfani a ƙasar Romania. Wannan shine abin da kamfanin dillancin labaran na Reuters ya bayyana a cikin rahoton nasa, kuma hakan ya samu da tambayoyi da babu amsar su. Shin waɗanne irin abubuwa ne ƙasashen yamma suke siya a hannun India? Waɗannan kwaroro na alburusai da suka siya, shin akwai alburusan a ciki ko babu? Ko kuma shin suna siyan kayan haɗin da gurin India su je su haɗa a cikin gida su miƙa wa Ukraine? Kamar na faɗa, tambayoyi ne da babu amsar su a yanzu haka. Kamar dai na faɗa muku tun a farko, India ta karyata wannan labari, ta ce bata taɓa siyar da wasu alburusai ga Ukraine ba. Ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa ta fita a ranar Asabar. A cikin sanarwar ta taken rahoton na Reuters da labaran ƙarya da rashin ƙwarewa na halayen dabbobi da kuma karkatar da hankalin al'umma. Har yanzu dai ƙasar Ukraine bata ce komai dangane da wannan al'amari. Ta ɓangaren Rasha kuwa abin ya ci musu tuwa ƙwarya, domin har ƙasar India suka tuntuɓa akan wannan al'amari. A cewar rahoton da ƙasashen biyu sun tattauna har sau biyu dangane da wannan al'amari tsakanin ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu, S.J. Shankar na ƙasar India da Sergei Lavrov na ƙasar Rasha. Abin da yasa New Delhi ta damu da wannan al'amari shine Moscow ta kasance babban mai sayan musu da man fetur, kuma New Delhi na karuwa matuƙa saboda man nasu ya fi na ko ina arha. Wannan yaƙi da ya matuƙa kalubalantar dangantakar Rasha da India, domin Rasha ta sha jinkinta isar da makaman da India take siya daga gurin su, a ciki da wasu makaman kare sararin samaniya mai suna S-400 Missile Defense System da India ta siya har guda biyar da gurin Moscow. Amma zuwa yanzu India guda uku kawai ta samu, har yanzu Moscow na riƙe da guda biyu. Ana sa ran cewa za ta kai su a shekarar 2026. Asali ma Prime Minister India Narendra Modi ya taso da wannan magana a gana su da shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin a ziyarar da kai ƙasar ta baya-bayan nan. Wannan labari da aka samu kuma yanzu na iya ci gaba da kalubalantar dangantakar tasu idan aka tabbatar da cewa daga sai ne, duk da cewa India ta fito ta karyata labarin, kuma zai iya kalubalantar rawar da New Delhi take son takawa na shiga tsakani a yaƙin Ukraine da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin. Labarin na gaba kuma ya fito ne da ƙasar Rasha. Labarin ya shafi wani babban kamfani a ƙasar. Macen tafi kowa arziki, mijinta da shugaban Chechnya, har ma da harbe-harben bindiga da ya sanadiyar mutuwar wasu da dama. Wanda duk ke da nasaba da wannan babban kamfani mai suna Wildberries, mai kamanceceniya da kamfanin Amazon na Amurka. Wannan mata ita samar da wannan kamfani a shekarar 2004, sunanta Tatiana Vakalko. A cewar rahoton, ta samar da wannan kamfani ne yayin da take hutu a wajen aikinta tare da mutane huɗu da kuɗi da bai gaza dala 700 ba. A yanzu kuma ita ce mace da tafi arziki a ƙasar Rasha. Ita ke da kaso 99 na wannan kamfani, kaso ɗayan kuma namijinta ne mai suna Vladislav Vakalko. Danginsu ya kasance ɗaya daga cikin masu arziki a Rasha.
Komai na tafiya bisa tsari, kamfanin nasu na ƙara ƙarfi, kuɗaɗe na shigowa yadda ya kamata, musamman a tsakanin 'yan shekarun da suka gabata. Kamfanin nasu yana ɗaya daga cikin waɗanda annobar cutar corona ta ɗaga darajarsu, sai yaƙin Ukraine da Rasha. Bayan ɓarkewar wannan yaƙi, manyan kamfanonin ƙasashen yamma sun bar ƙasar Rasha, inda na cikin gida suka maye gurbinsu suka zama manya kamar shi wannan Wildberries ɗin. Wannan shine labarin ta yadda Tatiana ta zama mace mafi arziki a Rasha. Amma kuma bayan ta samu kuɗin sai ta ji cewa ba ta so ta tsaya a guri guda, ya kamata ta faɗaɗa wannan daula tata. A 'yan watan da suka gabata ne ta gama shiri akan matakin da za ta ɗauka na gaba. Ta yanke shawarar shiga kasuwar hada-hada kuɗi ta yanar gizo. Za ta samar da hanyoyin biyan kuɗi a Rasha, inda ta fara da wani kamfani mai suna Roscrew. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sa mata albarka, sai dai kuma akwai wata yarjejeniya da za ta sanya wa hannu. Za ta miƙa kaso 3% na gabaki da dukiyarta, za ta zama darakta janar na wannan kamfani. Kuma shugaban ƙungiyar kamfanin Rose Group zai zama shugaban daraktocin kamfanin. Wannan ita ce yarjejeniya kuma ta amince, sai dai mijinta bai amince ba. Asali ma yana son rusa kamfanin ba ma yarjejeniyar ba. A maimakon ya wuce kotu kai tsaye domin kalubalantar hakan a hukumance, sai ya wuce wajen shugaban Chechnya Ramzan Kadyrov, inda ya gaya masa duk abin da ya faru. Ya gaya masa cewa matarsa ta bar gida ta je ta jone da wasu muggan mutane. Shi kuma Kadyrov ya gaya masa kai ya damu, ya masa alƙawarin cewa zai dawo da matarsa gida tare da kare wannan kasuwanci nasu. Da haka mijin nata ya samu goyon bayan Kadyrov. Ita kuma sai ta ce cewa babu abin da ma za ta yi da su duka biyu. Ta yanke shawarar shiga kotu domin samun takardar saki. Ta yi tunanin cewa idan suka rabu za ta ci gaba da gudanar da kasuwancin ita kadai. Dama tun farko ita kadai ta fara. Amma kuma a ranar Laraba abubuwa suka cakuɗe har ta kai ga kisan kai. Mijin nata ya ɗebi tawagar masu tsaron sa ɗauke da bindigogi zuwa babbar headquarter kamfanin a tsakiyar birnin Moscow, inda suka riga buɗe wuta kan masu tsaron gurin. Sun kashe biyu, bakwai sun jikkata. Matar da ta yi matuƙar mamakin abin da ya faru, ta Allah wadare da abin da mijin nata ya aikata a ranar Laraba.
Вооруженные люди.
'Yan bindiga sun shigo ofishinmu da ƙarfin tsiya, inda suka fara harbe-harbe, sun kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Me kake haka, Vladislav? Ta ne za ka iya kallon kwa idanun iyayenka da 'ya'yanka? Don me za ka mayar da wannan al'amari zuwa babba?
Ты мог.
An je mijin nata ya shiga hannun jami'an tsaro, inda ake tuhumarsa da laifi kala-kala. An tuhume shi da laifin kisan kai da ƙoƙarin kisan kai da dai sauran laifuka. Kuma an zarge shi da ƙoƙarin kifar da ita domin ƙwace wannan kamfani. Sai dai ya karyata hakan, ya ce ya je wannan ofishi ne domin tattauna kasuwanci. Har yanzu dai ana kan bincike akan wannan al'amari. Yanzu kun bar ga ƙasar Uganda. A makon da ya gabata shugaban ƙasar Yoweri Museveni ya cika shekaru 80 a duniya. An sha birthday, an rakashe iya rakashewa, sannan an yi murnar cika shekaru 40 akan karagar mulki. A wajen birthday din nasa, Museveni ya alƙawarin bayar da karatu kyauta ga ɗalibai 'yan firamare da 'yan sakandare a ƙasar. Yayin da ake ci gaba da bikin birthday din Museveni a faɗin Uganda, Majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Kampala ta ɗauki zafi da muhara kan makomar shugabancin ƙasar. Babban abin da wannan muhara ta fi mai da hankali akai shine shekarun shugaban ƙasar Museveni. Wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar sun nuna damuwarsu akan shekarun nasa da kuma lafiyar kwakwalwarsa wajen ci gaba da shugabantar ƙasar. Wani ɗan majalisa kuma ɗan jam'iyyar adawa mai suna Ibrahim Sumuju ya kira ga shugaban ƙasar ya je a gwada lafiyarsa, a gwada lafiyar kwakwalwarsa ciki da waje domin tabbatar da cewa har yanzu yana da ƙwarin da zai ci gaba da shugabantar Uganda. Domin wai a cewarsa shugaban ƙasar ya yanke wasu hukunce-hukunce marasa ma'ana. Kazalika ɗan majalisar ya nuni da wasu shugabannin ƙasashen ƙetaren, musamman shugaban ƙasar Amurka Joe Biden. Ya ce akwai buƙatar Uganda ta kwaikwayi ƙasar Amurka. Da jam'iyyar siyasar ƙasar Democrat ta buƙaci ɗan takarar Joe Biden ya janye takararsa a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024 saboda ya tsufa.
To be a president, the constitution says
Domin zamowa shugaban ƙasa, kundin tsarin mulki ya ce sai kana da lafiya ta kowane ɓangare. A Amurka an buƙaci shugaban ƙasa Joe Biden da ya janye takararsa saboda shekarunsa 78, yayin da ku kuma kuke da shugaban ƙasa mai shekaru 80 da yake yanke shawarwari marasa ma'ana.
His age, 79. When you have an 80-year-old president who keeps making erratic decisions, Mr. Speaker, I want to implore
Shugaban majalisa, ina son a bakin 'yan majalisa in ci musu albasa. Muna buƙatar shugaban ƙasar mu wanda yanzu cika shekaru 80 ya je gwajin lafiyarsa. Wannan yana cikin kundin tsarin mulkin ƙasa, za ku iya zuwa ku duba. Kuma waɗanda suka rubuta wannan kundi sun faɗa a ciki inda suka ce da ka cika shekaru 70 to ba za ka iya zama shugaban ƙasa ba. Bana cikin su, balantana ku ce ni na tsara. Sannan shi kanshi shugaban ƙasar namu, na taɓa masa tambayoyi da yake nima ɗan jarida ne kafin zo nan. Ya taɓa cewa muddin ka kai shekaru 75 to ka gaji. Mutumin da ya manta da cewa ma babu gwamnan babban banki, ni a gani na ma abin kirki ne tunda har ma na damu da lafiyarsa.
Interviewed him, he said that 75 you are tired.
Wannan buƙata tasa da ita ta rura wutar muhawara a majalisar. Ministan Uganda Chris Baryomunsi ya kare shugaban ƙasar, inda ce ta iya yiwa Museveni ya tsufa amma tunaninsa da kwakwalwarsa ta matasa ce. Haka ma wadan majalisa ya kare shugaban ƙasar. Ya ce har yanzu Museveni bai nuna wata alama ta gaza ba, don haka bai kamata a kalubalanci lafiyarsa ba a fannin shugabanci. Ya kira wannan buƙata da harin siyasa maras ma'ana Kan shugaban ƙasar. Haka ma mataimakin sakataren yaɗa labarai na gwamnatin Museveni ya ƙalubalanci wannan ɗan majalisa zuwa gasar lafiya da Museveni. Gwamnatin ƙasar ta ce wannan ɗan majalisa na amfani da shekarun Museveni ne domin yaɗa propaganda siyasa bayan an saba kundin tsarin mulkin ƙasar a fannin shekarun shugaban ƙasa. Museveni dai ya zama shugaban ƙasar Uganda ne a wani juyin mulki a shekarar 1986, sannan an zaɓe shi a zaɓen dimokuraɗiyya a shekarar 1996. A shekarar 2005 kuma ya soke tsohon tsarin shugabancin ƙasar mai tenuwa biyu, hakan ya bashi damar sake tsayawa takara a karo na uku. Bugu da ƙari, ya magana akan ɗan Museveni da aka ƙara masa girma zuwa shugaban rundunar sojin ƙasar. 'Yan jam'iyyar adawa sun ce wannan wata alama ce na mai gurbin Museveni idan ya kau. Muhawara akan shekarun Museveni dai wani ɓangare ne na kiran da ake na a sauya gwamnati a ƙasar. Sai dai tsohon mai shekaru 80 bai nuna wata alama na barin hakan ta faru ba. Ga labaran da suka fi yawa a faɗin Najeriya a yau Litinin. Na farko kuma babba daga cikinsu shine jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a jihar Edo. Sai dai sakamakon zaɓen ya janyo cece-kuce da dama a faɗin ƙasar. Dan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnatin jihar na wannan shekara ya nuna damuwarsa game da wannan sakamakon zaɓe, ya yi zargin kin ban ka'idoji tare da cewa wannan zaɓe na iya zamowa mafi muni a tarihin Najeriya. Yayin da ke zantawa da manema labarai bayan fitar da wannan sakamakon zaɓe, ya ce an hana jami'an zaɓen jam'iyyar PDP shiga gurin tattara ƙuri'u. Sannan ya zargi jam'iyyar APC, wadda ita ce jam'iyyar adawa, da ɗauko hayar 'yan daba, wanda a cewarsa hali ne da ke barazana ga demokuraɗiyyar Najeriya. Haka ma ƙungiyoyin fararen hula da aka amince da su a gurin wannan zaɓe sun nuna damuwarsa game da aka tattara sakamakon zaɓen. Sai dai a ƙarshe jam'iyyar APC ita ta yi nasara. Mutumin kuna shirya shekarar 2027. APC daga sama har ƙasa, from top to bottom. Sauran labaran kuma sun haɗa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci a murƙushe barayin motoci na ƙasa da ƙasa, yayin da hukumar EFCC ta mika motocin sata har guda 53 da aka sato daga Canada zuwa Najeriya. Najeriya na asarar dala miliyan 86 a duk shekara a sakamakon kamfanonin safarar kayayyaki ta ruwa na ƙasashen ƙetare da suka zo suka yi kaka gida a cewa mamallakan jiragen ruwa a ƙasar, inda suka ɗora laifin kan wasu sabbin dokoki na gwamnatin Tinubu. Shugaban jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce babban burinsa kuma farkinsa shine ceto Najeriya da karyewar tattalin arziki a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Waɗannan su ne manyan labarai da aka fitar tuna akai su kuma suka fi yawo a faɗin Najeriya a yau Litinin. To masu kallo na duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran mu har da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku? Kuma ta ku ci gaba da follow, ku yi like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani kwastoman ku na daban, za ku zo ku taɓa Vendors, sai ku rubuta sunan wannan kwastoma naku da kuke son siya kaya a gurinsa. Kuna rubuta sunan nasa zai kawo muku shafin sa da yake sayar da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami yana sayar da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi da in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar cewa ka sa daidai saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi, ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗin ku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi sai sa fund coins balance. Kuna taɓa zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa naira dubu.
20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank, in kati ne, pay with card, in pay with USSD ne, duk gashi nan da kun taɓa zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa. Ga yadda za ka mayar da basirar da Allah ya baka zuwa kuɗi. A matsayin ka na content creator, musamman ma a Africa, kana bidiyon ka ne kawai kana ɗora a shafukan sada zumunta ba tare da ka samu ko sisi ba, saboda waɗannan shafuka ba sa biya. To hakan ya zo ƙarshe domin Vendorstack ya zo mana da mafita. Vendorstack shafi ne na sada zumunta kamar saura inda zaka ɗora bidiyon ka ya zama maka injin buga kuɗi. Vlogging kake, gaming ne ko documentary, za su biya ka akan kowane views idan ka samu. Vendorstack bai tsaya a nan ba, har walau sun bayar da damar buɗe shago wato store domin siyar da kayayyakin ka online idan kana da kayan siyarwa. In kuma baka da shi, akwai damar da aka bayar na ɗaukar kayan wani ka ɗora a shafin ka, idan aka samu mai siya ka cire taka ribar. Bugu da ƙari, za ka iya samun kuɗi ta hanyar gayyato mutane wato referral kenan. Nan kawai za ka taɓa domin ganin referral link ɗinka. Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wani manhaja akan wayoyinku, yana da sauƙin buɗewa. In kuma kun fuskanci wata matsala, akwai link na wasu ba ƙasan comment section, kuna taɓa zai kai ku group ɗin da za ku yi ƙorafi a warware muku matsalolinku. Sannan ka kuma ta ku biye ni a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.